نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ɗora karatunmu na littafin Sharhul Usul Thalatha, wanda littafi ne na Dr. Muhammad Hassan ya yi ƙoƙarin sharhi na littafin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab akan wasu asalai guda uku. Asalin farko, wane ne Ubangijinka? Asali na biyu, wane ne manzanka sallallahu alaihi wasallam? Asali na uku kuma, menene ma addinin gaba ɗaya? Kusan waɗannan ginshiƙai guda uku kamar murhu suke. Idan mutum ya san su, to ana ganin ya san abin da yake ma'aluma min addini bil darura. Ma'ana duk wani abu da ake so dole sai dan adam ya sani musulmi. To idan ka san waɗannan, kamar ka taƙaice su, ka san su, ma'ana an yi talhisi ne na addinin an baka a hannunka. Muna shafi na jin na 76 ne ko da biyar? Shafi na 70, a 80 da 86 ko 86. An duba baya a 85, ƙarshen ayar mun karanta inda malam yake jawo hankalin mai karatu. Ƙarshen 85 ya ce: irji ma'i lil aya al-karim, ka koma kai mai karatu zuwa wannan ayar da Allah yake cewa: a hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. An ga wurin ko? Wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Koma faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa, shin mutane suna zaton za su yi imani kawai a ƙyale su sakaka daga cewa mu mun yi imani, ba za a jarabce su ba da fitinu daban-daban? Allah ya ce lalle tabbas mun jarabci waɗanda suka shuɗe gabaninsu wanda suka yi imani. Duk wanda ya yi imani sai ya ga jarabawa. Allah ya yi haka ne don ya sanar da mutane su gane su wane ne masu yin gaskiya a imani, imaninsu ba na baka ba ne, kuma su wane ne makaryata wanda imanin daga baki, in an zo wajen aiki gudu suke, in an zo wajen aiki janyewa suke. Malai ce wa qad yas'alu sa'il, mai tambaya ne iya tambaya, wa yaqul, ya ce: wa hal rabbuna la ya'lamu aw la ya'rifu as-sadiq min al-kadhib? La'alla Allah da ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin, dan Allah ya sanar da waɗanda suka yi gaskiya da wanda suka yi ƙarya. To Allah bai san mai gaskiya ba ne, bai san mai ƙarya ba? Illa ba'da an taqa'u al-fitna wal mihna wal ibtila, ba za a gane haka ba har sai jarabawa ta zo ake mayyazewa mai gaskiya, mai jajircewa, da kuma da ke rago, mai ja da baya. Wal jawabu kalla, ya ce ansa a wannan shine ba haka ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ka ce kalla, korewa ne kuma da ƙarfafa korewa ne. In ka ce wal jawabu la, ya isa, amma wal jawabu kalla ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya san mutumin gaskiya mai tsayawa da gaskiya da kuma da yake mai ƙarya. Fallahu ya'lamu ma kana wa ma huwa ka'in. Allah ya san abin da ya kasance da kuma abin da zai kasance nan gaba, wa ma sai yakun. Yace wa ma lam yakun, da ma abin da bai kasance ba, law qaddara Allahu lahu an yakuna la alima kaifa yakun. Abin da ma Allah bai yi ba, da Allah ya sa zai yi abin zai yi, to da Allah ya san matsayin abin yadda zai kasance din. Kaga abin da ma ba kaddara shi ba, Allah madaukakin sarki ya san da ya yi da an sassa kaza ne. Wannan haka lamarin Ubangiji yake, babu ja. Fama min jabalin ala dhahri al-ardi, babu wani dutse akan doron kasa, illa wa ya'lamu Allahu ma fi wa'ari. Allah ya san menene a cikin zurfin wannan dutsen. Inda za a tone, a tone, a tone, da an san menene a ciki, menene a cikin tsakankanin lokuna da sakuna da cikin wannan dutsen duka. Wa ma min bahrin wala nahrin, babu babban teku, wala naharin ko ɗan ƙaramin kogi, ala sathil ard, wanda yake kan doron ƙasa, Illa wa ya'lamu Allahu ma fi qu'ri. Allah ya san zurfinsa, ya san menene a cikin wannan zurfin, wace halitta ya halitta a ciki. Wa ma tahmilu min untha wala tadhu illa bi ilmi. Allah ya ce ba wata mace ta kowace irin halitta ce, dabba ce ko ƙwaro ko mutum, abin da za ta ɗauka a cikin cikinta da kuma abin da za ta sauke ta a haife shi, illa bi ilmihi. Wannan yana faruwa ne da ilimin Allah. Allah madaukakin sarki qala jalla jalalu, Allah mai madaukakin sarki ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Akwai wasu makullai na gaibu wanda shi kadai ya san su. Kaga wannan ya kora kowa, babu mala'ika muqarrab wala nabiyyun mursalun, babu wani mala'ika da ya sani, babu wani annabi wanda aka aiko da za a ce ya san wannan gaibi. A'a, mafatihul ghaibi indahu, a hannunsa shi kadai ya san su, la ya'lamuha illa hu, shi kadai ne ya sani. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Kuma sai ya bar ilimin da za a iya samun musharaka, kamar yadda zamani yayi ana buɗe ɓangaren ilimi na tekuna. Wani za a ce to ai suwa da suwa ma sun yi mi, sun kwarance a ɓangaren ilimi. To can da ya ce mafatihul ghaibi sai ya ce la ya'lamuha illa shi kadai ya san wannan, ba wanda ya sai faɗa. Amma wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, wannan kuma abu ne wanda za a zama mushtarak ko Allah ya tsinkai da bayansa za su iya ilimi na research da bincike su gane menene a cikin teku. To Allah ya riga ya san ma fil barri wal bahri, duk abin da ke cikin kogi da kuma a akan tudu. Albarru shine tudu, inda busasshiyar ƙasa kamar inda muke nan, zuwa sahara, zuwa inda ba ruwa. Wal bahr shine duk inda ruwa yake, ƙaramin ruwa ne ko babba. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lam. Karewa kuma duk wata yan ƙaramin, wato duk ganyen da zai faɗo a tsakiyar daji, in dai ganyen ya saki ya faɗo, to Allah ya san faɗowar, ya san ina zai faɗo, kuma zai sauka akan wani irin ƙasa, ɗigo nawa na ƙasar, ƙwaya nawa ta ƙasar, ma'ana faɗuwar ganye ma da zai faɗo, illa ya'lamuha. Wala habatin fi dhulumatil ard. Allah ya ce ko da ƙwayan komayya ce a cikin duhun ƙasa, Allah ya san ina take. Wala ratbin wala yabis, busasshe ne abun ko kuma ɗanye ne, illa fi kitabin mubin, yana nan ma a rubuce. Ya wuce zancen wai an sani, a'a, an rubuta lokaci kaza, ganye kaza ko ɗanye ko busasshe zai faɗi akan ƙasa iri kaza da nau'i kaza, zai narke, zai komai yana nan fi kitabin mubin mufassalun. Allah ya ce ya fassala shi dalla dalla. Naka wani ilimi ne da ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam, ilimi ne da ya fi ƙarfin mai duk irin tunanin mu, sai dai mu saddaka, ba za mu iya gane wannan faɗin ilimin ba. Fallahu jalla wa ala, Allah madaukakin sarki, la yuhasib al-khalqa bi muqtada ilmihi fihim. Allah baya hukunta mutane ko halitta kawai dan ya san wane in an jarabta shi ma result ɗinsa kaza ne. A'a, ana baka mai yanke mai yankan hanzari ko ba kawai ka ga wani kamar malami ne a ce ya san wani da'if ne, in an yi jaraba wannan ma ba zai ci ba, wani kuma zai dan ci sama sama, wani kuma zai ci sosai. Based on wannan kawai sai ka dinga kantara musu maki. Akwai adalci a nan? Adalci shine a yi jarabawa, kowa ya rubuta din, kowa halinsa ya bi. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki sanin cewa ya san menene din, ba wannan ba ne yasa sai dai an kawo jarabawa. Kuma wannan jarabawa tana da fa'ida biyu. Shi wanda aka yi wa jarabawa ya san masa adalci, waɗanda suka ga result ɗin jarabawa su ma sun san me, sun san an masa adalci, ba kawai an faɗa ba ne an ce dama wane kafiri ne, wane ba zai yi ba, wane mumini ne zai yi, shikenan, ba haka ba ne. Allah madaukakin sarki ya sanya wallahu ya'lamu as-sadiq min al-kadhib. Allah ya san wane ne mai gaskiya daga mai ƙarya, kowanne ya san matsayinsa. Lakin ta'til mihna, dan haka Allah yana bambance su ne da irin wannan jarabawa, litusabbita lis-sadiqi sidqahu, dan wannan jarabawa ta tabbatar wa mai gaskiya gaskiyarsa, walil kadhibi kadhib, shi kuma makaryaci kowa ya gane karara makaryaci. Shi yasa a malaman tafsiri suke cewa ilmu zuhur ne, duk ayoyin da suke cewa li ya'lama Allahu, li ya'lama wa duk wani ilmu zuhur, ma'ana ilimi na bayyana wa mutane, ya bayyana a fili cewa wani makaryaci ne, wani kuma mai gaskiya ne. Ba wai ilimi na matsayinsu ba, dama wani ilimi na matsayinsu Allah madaukakin sarki la takhfa alaihi khafiya, Babu wani abu da zai koye masa. Fala yu'amilu al-khalqa bi muqtada ilmihi fihi. Da haka Allah madaukakin sarki baya mu'amala halittarsa da kawai cewa na san wani ba zai yi ba. Wa huwa al-hukm al-haqq al-adl, wa huwa al-haqq. Allah madaukakin sarki shine al-haqq, kuma shine al-haqq, shine al-adl, shine mai hukunci, kuma shine mai gaskiya, kuma shine mai adalci, jalla jalalu. Wa innama bi muqtada amali al-khalqi bi anfusihim. Allah zai jarabta ka ne da aikin da kai, tunda ka rubuta baka ci ba, sunanka baka ci ba. Fa yu'amilu aw yujazi as-sadiq ala sidqi, sai ya mu'amala da mai gaskiya ya saka masa akan gaskiyarsa. Wa yujazi al-kadhiba ala kadhibi, makaryaci kuma shi ma a saka masa gwargwadon ƙaryar da yayi. Thumma liyuzhira lis-saff al-muslim as-sadiq min al-kadhibi, dan kuma ya bayyana wa sahun musulmi cewa wane ne mai gaskiya, wane kuma makaryaci ne. Wa qad yandassu al-kadhibuna wal munafiquna fi as-saffi, kuma za a iya samu a sahun masu gaskiya an samu makaryata da munafikai sun shiga cikin wannan sahu na wannan musulmi. Fata'ati al-miha litubriz al-munafiqina wa lituzhira al-kadhibin, sai jarabawa ta zo, sai ya ce a fita jihadi ko. Wa idza jaa al-khawf, Allah sai wasafta sai ya ce ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Da an zo an yi huɗu ba an ce a fita jihadi, gobe za a fita, manzo Allah ya ce ba za ka gansu suna zazzara ido, suna jujjuyawa saboda tsoro. Kalladhi yughsha alayhi min al-maut, kamar mutuwa ce za ta zo ta riskan musu yanzu. Kafin ma a game da makiyan da abokan gaba, tsoro ya cika zukatansu. Allah ya ce ulaika lam yu'minu, wadannan fa ba mu'mini ba ne. Saboda su mu'minai mai suke cewa abin da suka ce mai hasbunallahu wa ni'mal wakil, haka suke cewa. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl. Dan haka su munafikai idan an ce musu gobe za a je jihadi, jarabawa ta zo kenan. Anan ne ake bambancewa. Mu'minai suna kabbara, su kuma wanda suna zazzara ido. Shine Allah ya ce yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Allah ya rufa asiri. Yace fa innal ma'adina la tadhharu illa ba'da at-tamhis. Yace ka sani cewa karafan da ake samu na ma'adani ba sa fitar da kyansu har sai an yi me, sai an goge su. Yanzu idan ka ɗauko gol a cikin ƙasa butu-butu, kana buƙatar ka sashi akan wuta ko wannan wuta ita ce take fitar da shi, a goge shi kaga yana kuma kyalle abin sha'awa. Amma lokacin da yake cikin ƙasa ba, lokacin da aka tono shi, ai za ka gan shi zai ga kamar ma ba za ka taɓa shi ba, saboda abin da ke tattare da shi na datti. Amma wuta da zafin wuta, to haka shi ma mumini ana bambance shi da kafiri da zafi. In an ce a yi jihadi, sai ka ga mumini ya yi, kafiri ya noke, munafiki ya noke. An ce a ciyar fi sabilillahi, sai ka ga mumini baya tsoron talauci ya bayar, munafiki ya noke, shi ma kafiri dama ban da shi. Wala yunfiquna illa hum karihun, haka Allah ya ce mana. Munafikai an ce su ciyar su ba da fi sabilillahi, ba sa iya ba da ko sisi, sai dai kawai suna yi ba dan suna so ba. Wa hum karihun. Kaga alkurhu shine an matsa maka, kar mai shiru ne, kowa ya bayar, kar a ce ban bayar ba, ni ma bari na bayar. Amma wai tilqa'iyan cewa wannan aikin Allah ne, kuma Allah ne ya ban yadda ya ban, ya fifita ni, ni ma bari ne abin da ya ci. A'a, ba dan wannan ba, suna bayarwa ne dan kawai ba sa so kar a yi magana a kansu. Allah ya rufa asiri. Yace ka zahabi la yukhlisuhu min ash-shawa'ibi al-aliqatu bihi illa ba'da an yudkhala an-nar. Yace kaman zinari, abin da yake mammanne da shi na abubuwan datti ba sa fita har sai an jefa shi a wuta. Kadhalika al-fitna ta'ti litusaffi as-saff. Haka ko fitinar da Allah yake turo wa musulmi, ana zuwa ne a gane wane ne na ƙwarai, wane ne ba na ƙwarai ba. Wa tumayyizul khabith min at-tayyib, a gane mummuna daga kyakkyawa. Wa tumahhisa al-amilina was-sa'irina ala ad-darb, a bambance suwaye masu aiki, suwaye wanda suke kan turban manzannin Allah, suwaye suka bi hanyar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala jalla jalalu, Allah madaukakin sarki yake am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Shin kawai kuna zaton za ku shiga aljanna tun kafin jarabawa irin wadda ta wuce mutanen gabaninku aka jarabce su? An jarabci annabawa, an jarabci mabiya annabawa, ba haka ba ne?
To mu kuma kawai shikenan sai mu ce mun bi Allah, mun bi manzon Allah, shikenan kai dan gatan musulmi sai ka shiga aljanna haka kawai. Kaga wannan sai aka yi tambaya, tambaya ce, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum? Kuna zaton haka? To ina ansa take? Ansa tana nan mahzufa, kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai aka ce to bari a baku misalin irin su, masathumul ba'sa, an samu alba'sa, ma'ana cututtukan da suke haɗuwa da su a wajen yaƙi shine alba'sa, wadarra, da kuma cututtuka haka da ke zuwa na annoba ko kuma na ɗaiɗaikun mutane. Cututtukan nan suna da alaƙa da me? Da dukiya, ko suna da alaƙa da kankanka, ko suna da alaƙa da 'ya'yanka da matanka. Dole akwai jarabawa, sai an girgiza ka. In ga dara ka kasuwanci sai a taɓa kasuwanci, ka ji ka karye ɓal, sai a ga kuma to za ka yi tawakkali ka koma zuwa ga Allah, ko za ka fara kama kame ka shiga wajen boka sai ya dama da dukiyarka, ko a jarabce ka da wata cuta, za ka haƙura ka yi ihtisab, ko ka za ka yi ta buge-buge sai an je an bugo maka wanda zai cire maka cutar. Ka manta da Allah duk lokacin da kake nesa. Shi yasa malamai suka ce neman magani ba wajibi ba ne, amma mubah ne. Ba ka da lafiya ka nemi magani mubahi ne, amma ba wanda ya ce maka dole ka nemi magani, babu shi. Allahumma illa malamai ba suka cewa idan an ce ga cutar kuma an san maganin, to idan cutar za ta halakar da kai to wajibi ne a nan wannan nukta. Amma mujarrad rashin lafiya, abin da ake so a gwada me? A gwada imaninka. Saboda a lokacin da kake ƙoƙarin lalibe kana da wata dabara da za ta ɗauke maka wannan cutar, kana ƙara nisanta da me? Da tawakkalinka ne. Amma idan ka san wanda ya dora ma cutar shi zai ɗauke wannan cutar, to sai a sami imaninka ya ƙara ƙarfi. Daga nan kuma jarabawa sai ta ƙara tsanani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Mun karanta hadisin najin, ban sani ba ko a wannan majalisar ne mun karanta shi, cewa mumini za a jarabta shi gwargwadon imaninsa. Idan a cikin imaninsa akwai ƙarfi, sai a ƙara jarabawan a yi multiple ɗinta. An ɗan taɓa ka zazzaɓi kaɗan, sai aka ga wani ai mumini ne na ƙwarai, sai a ƙara maka wani ba, ƙara ma wani ba, a ga yaya level ɗin imanin. Idan a imaninka akwai rauni saboda rahamar Ubangiji, da an taɓa zazzaɓin da ɗan ciwon kan kafa wash wash, ya za a yi maza maza, to sai kuma sai Allah ya jarabce ka iya wannan limit ɗin, sai ya barka gwargwadon level ɗinka kenan, gwargwadon ladanka kenan. Wancan kuma sai a haɗa shi da wancan, da a ɗora masa, a ɗora wa ɗansa, a ɗora wa matarsa, a ɗora duk gaba ɗaya don ya samu me? Don ya samu miƙewa tawakkalinsa da imaninsa da Allah da yaddarsa da Allah, ya samu lada akan nasa, ya samu lada akan na dukiyarsa, ya samu lada akan na iyalinsa. Ya yi haƙuri akan kansa, ya yi haƙuri akan dukiyarsa, ya yi haƙuri akan me? Iyalinsa. Ba ku ga annabi Ayyub ba, da aka tashi gaba ɗaya kuma aka masa, aka ɗauke dukiya. Yana cikin manyan millionaires na wancan lokacin, ba dukiyar ta ƙare. Yana da ‘ya'ya ɗaya bayan ɗaya masu duk suka mutu. Ko ‘ya'yan ba wai karamcin ‘ya'ya ba ne, a kowanne ya kai matsayi. Kamar ka ce ɗaya famanan sakatare ne, ɗaya Alhaji wane ne, ɗaya Alhaji wane ne, duk yana ganin su kaɗai gayya ne, ko shi kuɗinsa sun ƙare, waɗannan ‘ya'yan za su masa mai sun ishe shi ya rayuwa. To an ɗauke wani, zai da aka gama ɗauke su tsaf, me ya rage? Saura dukiyarsa. Shi ma dukiyar sai aka kwashe nan da nan, wannan ya salwanta, wannan ya salwanta, wannan gaba ɗaya dawo zero. To me kuma a bar shi a haka, sai kuma sai aka sa masa cuta. Kaga an gama kenan. To wannan ba wanda zai iya wannan sai manyan annabawa. Domin wani sai ya ce to yaya lamarin haka yake, ko me yayi ne? Can an yi can, ga wannan, ga wannan. To jarabawa yan uwa, in kaga an jarabce ka, to ka san gwargwadon imaninka. Shi yasa daga cikin magabata akwai wanda idan ya ga jarabawa ta hau ta hau, sai ya dinga godiyar Allah. Maimakon wai ya dinga kuka, yana ƙoƙarin neman, sai ya gode wa Allah, ya ce ashe matsayina na kai Ubangiji ya jarabce ni haka, Allah ka ban lada ka sa na ci wannan jarabawa. To wannan shine abin da ya kamata yan uwa mu gane su waye akan daidai. Allah ya ce masarhumul ba'sa wa dharra'u wa zulzilu, kuma aka girgiza su saboda tsoro. Kaga akwai matsala ke, ga talauci, ga cuta, ga rashin lafiya, ga ciwon wancan yaƙin, ba a gama wancan jihadin ba, jihadi na biyu ya farko, daga na biyu ana tunanin ga na uku can ma babu zaman lafiya kenan. Dama ka jajan an soke ka, kafarka tana ciwo, za a ce za a sako ba ku da yawa, Wa zulzilu, aka girgiza su. Hatta ya kula rasul walladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Har sai da ta kai suna tambaya yaushe ne nasara ta za ta yaushe, mata nasrullah. To alƙawarin Allah ne, idan mutum ya jarabta shi kai haƙuri, Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib. Shi yasa idan muka duba tarihin irin waɗannan annaba sai muga mu yanzu a nan ba abin da muka gani, ba wani abu. Yanzu mu musulmi ai karabiti ga wato me ake ce, tubus tubus muke sa. Wallahi babu wani abu wanda yake zai tsoratar da kai. Ka taba zuwa masallaci an hana kai sallah? Ba ka taba ba. Ka taba tsoron wani abu kana cikin sallah zan banda wannan kwanan da aka fara abin nan, ka taba tunanin in ka zo masallaci ma za ka haɗu da wani hatsari? Babu. Ka taba wani tunanin yin wani abu na addinin ka da za a ce an hana? Babu. Kun taba zuwa masallaci an ce an sa sojoji sun tara hanya kar a je masallacin juma'a? Babu. Me muka taba yi? Babu. Kawai mun samu addini bulus, amma kuma a hakan muke ganin kaman da saura. Don haka waɗancan bayan Allah, Allah ya girgiza su. Shi yasa malam ya ce wallahi alladhi la ilaha ghayru lam ajid fi qawamis al-lugha ma ala wajhi al-ardi muradifan liqawlihi wa zulzilu. Malam mai littafi yake ce wallahi na yi rantsuwa wanda babu Ubangiji sai shi Allah madaukakin sarki, na yi rantsuwa da shi. A dukkan kamusu na duniya da dictionary kenan shine kamus, ban taɓa samun wata kalma wadda take daidai da kalmar zulzilu ɗin nan ba. Walaka anta an ta tasawwar hajma hadha al-zalzal. Yace kai mai larabci, in ka san mai kalmar larabci, ka je kai tunanin wannan zilzal din, girgizan da aka girgiza su, yaya kake tunanin level ɗinsa? Za ka iya sawarawa ta wani ɓangare? Ta tsoro, tsoron makiya, cutar wasu, a menene, me kake nufi, me kake tunanin wannan menene girgizawa da aka musu? Ba za ka iya sawara. Wa qala jalla jalalu am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Cikin wata ayar kuma Allah ya ce shin kuna ganin kawai za ku shiga aljanna kara kai tsaye tun kafin Allah ya gane wasu waye suka yi jihadi, su wane ne mujahidun, su wane ne as-sabiruna, masu haƙuri? Yanzu dan wani da kai sai mu ɗauki kalmar mu guda biyu, al-mujahid was-sabir. Ni da kai a wani aji muke tsakaninka da Allah? Ni da kai, ni yanzu jihadi muke yi ko kuma as-sabr muke? Idan ka ce jihadi muke, akan me muke jihadi? Kana cikin masu jihadi? Fi'ilan akwai masu jihadi a yanzu. Ƙoƙarin zuwa a gayyato wasu musulunci jihadi ne. Ƙoƙarin yada musulunci da yada koyarwa addinin musulunci jihadi ne. Ilmantar da mutane akan addinin su jihadi ne. Tayyib, ma huwa as-sabr? Menene hakurin kuma? Tunda Allah ya faɗi kalmomi guda biyu, shin kuna zaton kawai za ku shiga aljanna tun kafin Allah bai ganka a ɗaya daga cikin wannan rank ɗin ba? Ko dai ka zama cikin masu jihadi, ko kuma ka zama mai cikin masu haƙuri. Jihadi ne ana yi bi amwalihim wa anfusihim, ko ana jihadi da dukiya, ana jihadi da jiki, ka kai kanka, wani kuma zai hada bi malihi wa bi nafsi. To ya kamata in baka cikin wannan group ɗin ka nemi wani ɓangare za ka yi kaga ka samu cikin sunan mujahidai. Kuma harkar jihadi nan yanzu ba ta makami ba ne. Yanzu jihadin musulunci ba na makami, na yaɗa da'awar, isar da musulunci inda bai je ba, kai musulunci inda bai je ba jihadi ne. Dukiyarka ka bayar aka kai, a da kanka ake zuwa a je Asabar da Ladi ko a samu wani kwanaki irin fitan nan da ake aje waɗanda ba su musulunta ba su gane ba, a ce ga fasakon manzan Allah ku karɓa, jihadi ne. In babu wannan to ka zama cikin as-sabirun. Kuma wancan jihadin yana da alaka da mai as-sabr, saboda ba za ka yi jihadi ba sai kana da haƙuri. To dan haka Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan darajoji guda biyu. Ni da kai sai mu bar wa kanmu fassara cewa ni yanzu a wanne nake, ina cikin masu haƙuri ne? Haƙurin akan me kai haƙurin? An taɓa cutar da kai akan addini, ka yi haƙuri? A'a. Akwai wata ibada da ake so ka yi kuma ka daure kana yi? Eh, menene? Sai ka faɗe ta. Akwai ibada ta zuwa masallaci, wannan tana ci. Akwai ibada ta mu'amala da 'yan uwa da iyali da makota da haƙuri a kansu da wane ne, shi ma akwai mai asabur.
Haƙuri ne domin bin Allah ne. Akwai ibada ta kin saɓawa Allah, gashi ƙararan an saɓawa Allah zaka samu romo na duniya, ko ga roman duniya zai wuce ta gaban ka, amma sai kai haƙuri. As-sabru ala ma'am ma'asiyatin lahi kenan ko shi wallahi ba ruwana, su je su ta yi, duniya ce ba ta da tsayi, ko nan da shekara 5, 10, da abin da aka samu suka raba suka abin nan an kare. In ma sun shekara 100 suna yi aikin banza ne, domin kwashin na nan. Saboda ka asabru din shi ma yana nan gida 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 gida. Sai ka duba kanka, lalle ka zama ɗaya daga cikin wannan, kana cikin as-sabiruna ko kuma al-mujahiduna. In ba haka ba akwai matsala. Allah ya kamna su. Yace fal amru laysa fawda, ya ce lamarin ba hayaniya bace, wa laysa iddi'an, ba kuma kawai da'awar cewa ni mumini ko musulmi ba ne. Fama aisarul iddi'a, cewa kawai kai kana tunanin kai mumini, kai musulmi, wannan abu ne mai sauƙi, kowa ma zai iya faɗa ko. Amma menene aikin musulmi, menene aikin mumini? Wa ma arkhasul kalam, kawai faɗa da baki ya fi komai sauƙi. Wa ma ashalu zato da cewa kai ma kana ciki ko. Ma ashalu, very simple, a cikin sauƙi zaka faɗa, min sahal. Yace wa tanzir albari, ya ce ko kuma ya zama to an ainihin wato an maka tanzir, an maka gargaɗi wanda yake mai sauƙi. Qala jalla jalalu, Allah madaukakin sarki ke cewa hatta idza stay asar rusul, saboda tsanani da aka matsa wa annabawa a wancan lokacin, jarabawa kan jarabawa, har sai da suka ɗeba tsammani. An gani ar-rusul ba wanda Allah bace ar-rusul, annabawan gaba ɗaya jarabawa ta yi jaraba, sai da suka fara tunanin me istai asar rusul wa dhannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha. To na akwai qira'a biyu, wa dhannu annahum qad kuzibu, ba kuzibu ba. Yawwa, wannan saboda kalmar kuzibu idan baka iya fassara ba sai ka fassara ta baibai, ba kuma daidai ba ne, wal iyadu billah. Sai da annabawa saboda suna ta ainihin wa'azi yau da gobe ana yi ana yi, har sai da suka tabbatar cewa kawai mutanen fa sun karyata, ba za su karɓi saƙon ba. Kawai ganin mu suke makaryata, muna yawo tsakaninsu. Ka san ba abin da ya kai wannan tashin hankali. Kayi yau, kayi gobe, kayi jibi, tun kana cewa Allah ne ya aiko ni, Allah ya ce ku yi kaza, tun ana maka dariya, ana maka ba'a, ana mocking ɗinka, har a zo me in kana wuce ma ana zanda su kaga shi har yanzu bai gama ba, har yanzu ba kaga an samu matsala ke, kaga jikin ka dole ya sanyi. To shine suka yi tunanin cewa mutanen nan fa kana ba za su yi imani ba. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, gashi alqur'ani yana ba mu labari ko inna qaumi kazzabu, sun riga sun karyata ne Allah, ba za su yi imani. Faftah baini wa bainahum fathan, Allah ka hukunta tsakaninmu kawai a gama ne gabas su yamma, tunda na riga na ɗeba tsammani ba za su yi ba. To shine Allah ya kawo labari wa dhannu annahum qad kuzibu ko qad kuzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha. Sai nasarar mu ta zo a wannan lokacin. Allah ya ce sai muka tseratar da waɗanda muka so. Wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Narkon mu baya ba a mai da shi akan mutanen da suke masu laifi. Da haka Allah sai ya ba su nasara nan da nan aka dirkake waɗancan da suka karyata su. Domin a ka'ida an ka karyata annabi to al'umma kuma ta halaka, shafe ta za a yi a kawo wasu cikin an gama a tsiratar da annabi a shafe wannan al'umma. Waɗanda suka bi shi iya kaɗan ɗin nan su za su tsira da shi. Shi sa Allah ce fa nujiya man nasha, muka tsiratar da waɗanda muka so, su ne waɗanda suka ba annabawa, mabiya annabawa. To wannan yana nuna maka annabawan sun sha wahala kenan. An yi wa'azi, an yi wa'azi. Karfa mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hakaita mana ranar alkiyama, ya ce wa nabiyyun wa laysa ma'ahu rajul. Annabi zai zo, sunansa annabi, Allah ya aiko shi, amma ba kowa tare da shi. Wani kuma da mutum ɗaya, wani da mutum biyu, wani da mutum uku, wani da kaza. Annabi ba ya gama wa'azinsa tsaf, ba wanda ya yarda da shi. Kuma Allah bai ɗauke masa wannan daraja ta annabtan ba, darajarsa tana nan. To yanzu kai fa sai ka ce na yi wa'azi an kasa, na yi wa'azi ba wanda ya yi imani, na yi wa'azi ba su yadda ba, ba su gane ba, sai ka kusata, sai ka cika zuciyarka, shi kenan ka tafi. To gashi manzo Allah yana maka labarin a ranar alkiyama wani annabin da ya zo shi kaɗai tal, ba a ansa masa ba, Na wannan ƙoƙarin isar da kalmomin da Allah ya ce, kamar yadda wannan annabin da ya zo bai samu komai ba, Allah ba zai hana shi ladan isarwa ba, ya isar. Matsalar su ne ba su bi ba, su ne ba su karɓa ba, amma shi mai isarwa duk abin da ake cewa yayi yayi, da autu qaumi laylan wa nahar, amma kawai mutane ne ba su ansa. Da haka da'awa ya kuma ba abun wasa ba ne, kuma da'awa na a irin wannan yanayin na zamanin yan uwa sai mun haɗu mun da'awa. An ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka ko? To da'awa fa yanzu ta wani malamin a garin ce sai da da'awa. Idan babu dawa sai a shiga dawa. Dawan nan kuma tana da mai nau'i nau'i ce. Akwai dawar da za a yi amfani da ta zama sinadari ce ta da'awa. Akwai dawar da za a ba wa shi mai tafiya ya da'awa. Akwai yanzu ta kai ma dawar da za a ba wa su waɗanda za a kira da'awar. Kuma abin mamaki, yanzu ba mu da gidan zakka. Allah ya ba su aji guda, ministry ne mai zaman kanta. Allah ya ce wani mu'allafatu qulubuhum ko? A cikin ministry guda takwas da Allah ya faɗa waɗanda za a buɗe na zakka, akwai ministry ta irin waɗannan da aka shigo da su musulunci. Sun shiga musulunci, dama muna mun san suna da challenge ɗaya ko biyu. Yana sana'arsa a cikin jama'a sa kafirai ne, yanzu sana'arsa dole ta canza ta dawo cikin musulmi. Yana da jarinsa da wasu kadarorinsa a cikin yan uwansa kafirai, ba za su bashi ya ɗauko wannan jarin ba da gidan da waye, ko ba zai zauna cikin su ba domin sai su kashe shi. Domin san yana musulunta yanzu abin da ya shafi dukiyarsa ya samu matsala. To sai Allah ya ce gashi nan a buɗe ministry mai zaman kanta da za a dinga kiran su irin waɗannan, a ce to bar wannan wurin, ga wajen zama, ga jari, je ka ci gaba da yi. Shikenan. To yanzu la hada, yanzu kan mutum ya musulunta ma yana cikin yana baina baina, saboda duk yawan mu ya zama to ba mu da tsarin da za mu iya cewa mu riƙe ƴan uwanmu da suka musulunta, mu wadatar da su da ɗan abin da ke hannunmu. Kuma wani abu ne wallahi inda da tsari wala bai kai ya kawo. Sai ka ga ₦50 ɗin da kare na aka ce kowa zai ba da ₦50 don a shiga a musuluntar da waɗanda ba su musulunta ba. Yanzu a Kano muna da mutum nawa? Musulmi nawa? ₦50 sau adadin wannan musulmi. Kare na 50 ko yanzu idan mutum miliyan 1 wasu gaba ₦50, miliyan 50 kenan. Yanzu mutum miliyan 50, mutum nawa za ta musuluntar ta ba shi jari da Allah? To ka kaddara a shekara, sai a shekara sau ɗaya zan ɗau ₦50 bayar, kai maka ba da 50, a samu irin mu mutum miliyan 1 iya Kano ba mu isa ba. To yanzu a iya jihar Kano muka shekara 10, kullum shekara muna ba da ₦50, ba da 50, ba fa duk wata ba, miliyan 50 ke da mu ce aje a lalubo mana, in ta kare a tsaya da da'awar haka. Kawai so muke wannan miliyan 50 ɗin a kashe ta a wajen jawo hankalin wanda za su shigo musulunci, sawa'un maguzawa ne ko kiristoci ne da muke tare da su. A tsara zai yi ko ba zai yi ba? Muna yi ba ma yi. To waye zai yi? Kuma yanzu muna da matsala, an rabu biyu. Mai da'awa miskini ne, bai da abin da zai ci. Shi kuma wanda ba zai iya fita ya je ya da'awar ba, shi kuma ba zai ba da kuɗinsa ba. Kaga shi wanda zai riƙe kuɗinsa, shi kuma ya riƙe talaucinsa, da'awa kuma sai ko. Shi yasa abun mamaki ne kullum na faɗa a irin wannan garin da muke da Allah mana arzikin jama'a, amma a ce wai nan da kilomita 20 30 akwai waɗanda suke ɗan asalin indigens ne na ko ba su musulunta ba. Me muke? Ina zakkar mu? Ina aka kai zakkar mu? Me yasa zakkar mu sai a cikin gari akan kanmu? Su waɗancan ba su da shaya wanda za a sa mutane a je a jawo su. Wallahi yadda ake talaucin nan da kaga da kuɗi ba abin da ba za a yi. Ko takalmin ka kace a bautawa da kuɗi a ƙauye sai an bauta masa. Kaga muna da fa matsala. Haka har yanzu ya kamata mu ja hankalin yan uwa cewa fa sai an yi bi amwalihim wa anfusihim dinan da Allah ya ce, kai da Allah ya bawa sai ka ce to ni yanzu ba ni da damar fita daji, amma ga kaza. Su kuma da suke da damar fita dajin su ji tsoron Allah su fito su tafi dajin, ko sau ɗaya ne a wata, ko sau biyu ne a sau ɗaya ne a wata biyu, ko sau ɗaya ne a wata uku, a shiga dajin ai sati. Duk abin da suke buƙata mu kai musu na dukiya, ba dukiya suke nema ba, wallahi mu ba su da dukiya, zaka sha mamaki. Kai idan muka yi wata dabara ma aka ce a ce gidaje ne da mu a cikin gari, idan mun je mu kwaso su mu kawo su mu musu wani kwas na wata 6, kafin wata 6 ya fara zuwa masallaci ko? A kwas ɗin dama wurin da masallaci, a ce sharaɗi shine kullum banda kar a samu jile a sallah, duk sallah a yi ta a cikin jam'i.
A samu samari, wallahi zaka sha mamaki, sai masallaci ya zama na training din irin waɗannan. To mutumin da ya zo wata 6 duk sallah a masallaci yake, ana roll call, ana rubutawa, rijista ne, wanda bai wani bai je sallah azhar ba yau, a zuwa cewa wani bai saba kai sallah azhar ba. Ai wata 6 ana yi wannan, ya koma garin su zai sallah ko ba zai sallah ba? Ashe mu muka bari kenan. Allah ya samu gani. Thumma qala al-musannif rahimahullah, malam ya ce, ma'ana zai ci gaba da bayani kuma an shiga wani babu. Yace wa dalilu qawluhu ta'ala, ya ce dalili kuma game da ainihin wato haƙuri ɗin nan da ake faɗa wajen neman ilimi da yaɗa ilimi, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Bismillahir rahmanir rahim, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yace Allah Maɗaukakin sarki ya ce yayi rantsuwa da al'asr, zamani. Kamar da za mu ji bayanin zamanin nan, wasu malaman suka ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yayi daidai da faɗin Allah la'amruka, ko wannan rantsuwa da manzon Allah ya yi, shekarun manzon Allah masu albarka. To zamanin da manzon Allah ya kawo wahayi, ya isar da wahayi, zamani da ya cancanci aimi a yi rantsuwa da shi saboda darajarsa da alkhairin da ɗan adam ya samu a wannan shekara 23. Ko kuma zamani mutlaqan, ishara akan zamani na ko zamaninka ko zamanin generation ɗinmu, shine shekara 100, ko shekara 100 shine generation ɗaya. To sai Allah ya nuna maka duk abin da zaka cikin wannan shekara 100n hasara ce, in ba abin da za a faɗa ba ana. Ka kaddara Allah ya rayar da kai shekara 100, to kana cikin hasara. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat, sai waɗanda suka yi imani, abu na ɗaya kenan ko, wa amilus salihat, suka yi aiki, aikin amma na ƙwarai. Ta yaya za a yi aiki na ƙwarai? Sai da me? Sai da ilimi. Yawwa, in ba babu ilimi sai ya aikin baban giwa. Ilimi ne ke sa kai al'amalu salih, domin ba za ka iya tantance cewa wannan amal salih ne, wannan kuma amal talih ne, sai kana da mai ilimi. Shine al-furqan. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Al-furqan huwa al-ilm alladhi yufarriq bayna as-salih wat-talih wal-khabith wat-tayyib. Ilimin da Allah zai baka ka bambance abu mai kyau da mara kyau, dole sai ka samu wannan. Shi yasa aka ce illal ladina amanu wa amilus salihati, wannan yana nuna sai an yi ilimi kenan. Wa tawasau bil haqqi, kuma ayi tawasi, mu yi wa junanmu wasici, mu dinga tuntuɓar junanmu, muna tunawa junanmu kan a tsaye gaskiya. Wa tawasau bis sabr, kuma muna tunawa junanmu, muna wa juna wasici da cewa mu yi haƙuri da abin da muke ciki na wannan addini. Haƙurin nan na ibada ne, haƙurin nan na jarabawa ce da Allah ya ɗaura mana. Dole ne sai mun dinga cewa mu harkurkuntar da juna, kada muna tafiya wani ya yanke ce shi ya gaza, shi ba zai iya ba. To wannan shine abin da ayar ta ƙunshi a dunkule. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa law ma anzala Allah hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab yake ce, Imam Shafi'i yake cewa da Allah bai saukar da wata aya ba ko wata hujja akan mutane sai wannan surar, da ta ishe mu gaba ɗaya. Da ma'ana ana nufin fa ba ce aka ce wai Alqur'ani ba, Alqur'ani da shari'o'in ku yi kar ku yi, ma'ana umarni da commandments Allah ya ce sun sauka. Bayan wannan kawai sai Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. To a nan ake magana, ba ana nufin wai wannan kaɗai ta isa me, ta isa shari'a ba. Saboda ta ina za ka gane menene al'amalu salih, menene imani? Sai da waɗancan umarnin ko hanin. To ya ce bayan wannan hanin, in dai wa'azi ne da gargaɗi da jan hankalin mutane mu kiyaye wancan umarnin da Allah ya mana ko hanin, to da an saukar da wannan ayar kaɗai ko wannan surar kaɗai, wal asr innal insana lafi khusr, da ita kaɗai ta ishe mu wa'azi. Shi yasa ya ce la khafatum, da ta zamanto ita kaɗai ta isa. Yace ad-dalilu ala hadhihi al-mas'ala ar-rabi'a, ya ce dalili akan wannan mas'ala ta huɗu, allati fassalat aw fassaltu fiha al-qawla anifan, wanda muka yi bayani dalla dalla da su, huwa qaulullahi tabaaraka ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki: wal asri innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da zamani, ya ce lalle dan adam yana cikin hasara. Yastadillu al-musannifu bi hadhihi sura al-karima, Yace malam mai littafi yana nuni da wannan sura, yana kafa dalili wannan sura mai daraja ala hadhihi almas'alatu rabi'a, akan wannan mas'ala wadda take tsokaci akan as-sabru ala al-adha fihi, yin haƙuri akan cutar wadda za mu samu idan muna wa'azi, muna da'awa, bal ala al-masail kulliha, kai akan kowane lamari ma, akan ibadar, akan addinin, akan komai sai kai haƙuri. Yace bismillahir rahmanir rahim. Wal asr, yuqsimu Allahu bil asr, ya ce Allah yana rantsuwa da zamani. Wal asr huwa ad-dahr, ya ce al asr shine zamani, huwa al mahallu al ahdasi min khairin wa sharri, domin a zamanin kaza a nan ake samun aiki ya faru na sharri ne ko na alkhairi. A ce a lokaci kaza aka yi kaza, a lokaci kaza aka yi yaƙin kaza, a lokaci kaza aka samu cin nasara na kaza. Wannan kaga dole lamari ana kirge da zamani. Wa min ahli ilmi man qala, daga cikin malamai akwai wanda ya ce bi anna al-murad bil asr huna huwa asr an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da al-asr a wannan ayar shine zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min ahli al-ilmi man qala, wasu daga cikin malaman kuma suka ce innal murada bil asr huna waqtul asr, suka ce a lokacin sallar la'asar ake nufi, aw salatul asr li kauniha as-salatul wusta, ko kuma ma ana nufin sallar la'asar din ita kanta, ma'ana al-asr bi ma'ana ko dai lokacin sallar la'asar din, ko kuma ita sallar la'asar din kanta da Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta. Allah ya nuna sallar la'asar tana daga cikin manya-manyan salloli wadda Allah ya bata daraja, da ya ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya, sai ya ce sa'an nan ku kiyaye sallar la'asar. Kaga sallar la'asar hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa cewa sun shagaltar da mu daga salatul wusta, salatul asr, lokacin ake gina khandaq. Kaga wannan hadisin ya fassara ma'anar salatul wusta, wanda duk malaman tafsiri sun tsaya akan as-salatul wusta hiya salatul asr. To sallar la'asar tana da darajar gaske yan uwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai sallolin da munafukai ba sa iya yi. Salloli ne guda biyu, da sallar la'asar da kuma sallar mai salatu subh. Wannan munafiki zai wahala kaga yayi ya samu wannan sallolin guda biyu. Yasa ake so mutum ya kiyaye halartar waɗannan salloli masu daraja a cikin lokaci. Kuma idan ka duba kusan haka ne, idan mutum yana da raunin imani bai damu da addini ba, yawanci lokacin sallar la'asar idan a ofis kake ayyuka sun yi mai Allah Allah ake a gama dan za a tashi. Idan a kasuwa kake saboda jarabawa za ka ga yawanci cinikin ma baya zuwa sai da la'asar, saboda makararru sun zo maza maza kar a rufe, sai ka ga nan da nan shago ya cika ana ta hidima. Kaga an ka biya wannan wallahi sai ka shekara guda ba kai sallar la'asar ba, saboda mai lokacin cinikin ka ya zo. Ga ciniki wa yake mai babu kul ma inda Allah khairun min al-lahwi wa min at-tijara, ba za ta zo maka ba. So haka za ka ga duk yanayin da kake ciki ana akwai jaraba. Sallar asuba kuwa lokacin me akwai bacci, shaidan zai zo lokacin baccin saboda sharri ma ana kiran sallar farko sai ya zo shafa ka, sai ka dinga jin baccin kamar motsi yake a jikinka. Kaga akwai matsala ke. To wannan daraja ce ta sallar la'asar kamar yadda wasu malaman suka ce ita ce. Wakila al'asr umrul insan, suka ce a rayuwarka kai dan adam gaba ɗaya daga ran da aka haife ka zuwa mutuwarka kamar ana alatin ɗinka ne, kai hattara da wannan lokacin naka. Kai yanzu an haife ka kana tafi baka san yaushe ne ƙarshen rayuwar ba, to kai amfani da wannan lokacin da damar da kake da ita a cikin wannan lokacin ka bauta wa Allah. Wakila al'asr ma ba'da zawali shamsi ila ghurubiha, wasu suka ce al'asr sun faɗe ta da faɗin ta kenan, tun daga lokacin da rana ta gota sallar azhar kenan ko, tun daga sallar azhar har zuwa faɗuwar rana, rabin yini kenan, shine ake nufi da al'asr. Idan muka tashi tafsiri sai mu ce gaba ɗayan su ne al'asr. An huta? Irin wannan tafsiri idan kowanne kaga ya hau, wannan ya hau, wannan ya hau, to malaman tafsiri suke cewa dukkan abin da malaman suka faɗa mu da muka zo 'yan baya sai mu tattaro, mu tattaro, sai mu sasa a jaka ɗaya, mu ce waɗannan su ne ma'anan me ma'ana. Sai mun ce al'asr shine ya ƙunshi rayuwarka kai ɗan adam, kai hattara da zamaninka da Allah ya yanke maka ba ka san adadinsa ba. Ya ƙunshi darajar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙunshi darajar sallar la'asar ake nufi. Duk sai ya zama to tafsiri ne mutakamil, wannan yana cika da wannan, wannan ya shiga da wannan. In muka yi haka shikenan an samu Kowanne ya shiga. Yace wallahu jalla jalaluhu, walillahi jalla jalaluhu an yuqsimu bima sha'a min khalqi. Allah madaukakin sarki yana da dama fa ya rantsuwa da duk abin da ya so daga halittarsa. Ka'idan mu ne ba mu isa mai rantsuwa ba sai da mu, sai da Allah. Shi da ya halicce mu zai iya rantsuwa da komai daga cikin abin da ya halitta. Amma mu sani Allah baya rantsuwa sai da niyyar ya nuna mana muhimmancin wannan abu. Duk abin da kaga Allah ya rantse da shi to yana da muhimmanci. Idan ka tsaya kai tsam da ranka, za ka ga yana da muhimmanci a rayuwarka kai dan adam. Allah ya ce wadduha, ya yi rantsuwa da lokacin sallar walha. Allah ya ce wallaili, ya yi rantsuwa da dare. Wannan hari, ya yi rantsuwa da yini. Wa shams, ya yi rantsuwa da rana, ita wannan da muke gani, wannan star din a ban lura ce. Ka taba jin ta tsage? Ka taba jin yau an ce an ɗauke wutar ta? Ka taba jin an ce kaza? Me yasa? Ba aya bace? Haka wal qamar, ayoyi ne wanda ba sa canzawa forever, har abada, ba sa lalacewa, ba sa yin a ce yau ya rage haske saboda shekaru sun kai biliyan da yi. Wannan alama ce ta me? Ta alhayyul qayyum. Alamun da suke nuna cewa Allah alhayyul qayyum, yadda ƙarfin rana yake zamanin da aka halicce ta haka yake yau, haka yake gobe, har ranar alkiyama, ba canji, ba a canza mata mai, ballantana a ce ta yi ƙasa sai an mata juye, ba haka take ba. To wannan ayoyi ne da Allah in yayi rantsuwa da su, to abin so ake ni da kai mu tsaya mai tsam da tunda Allah ya rantsuwa da wannan abu, me muhimmancin sa ne a rayuwar dan adam. To wannan haka ne, lillahi an yuqsima bima sha'a min khalqi wa laysa lil makhluqi an yuqsima illa bil khaliq. Amma mu ba mu isa mai rantsuwa ba sai da Allah kadai. Almanzo Allah ce man kana halifan falyahlif billah, duk wanda zai rantsuwa to ya rantsa da Allah kadai. Kaga masu rantsuwa da kabarin kakansu, masu rantsuwa da hula, akwai mai rantsuwa da hula kakansa ma ko da rawanin kakansa, waye ce kai? Alama ce ta maguzanci. Sai ka ce na rantse da wa? Da Allah. Ba a rantsuwa da wani sai da Allah. Wannan shine sunna, kuma shi tace aqida ta musulmi gaba ɗaya. Tabaraka wa ta'ala. Fallahu jalla jalaluhu yuqsimu bil asri wad dahr. Allah yana rantsuwa da lokacin la'asar da ainihin wato zamani, wa bil ayyami wal layali, yana rantsuwa da kwanaki, yana rantsuwa da darare. Wa dhalika li azmati al muqsam alayhi, domin ya nuna girman abubuwan da ya rantse da su. Wa kama qala ta'ala, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfa liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah madaukakin sarki shi ya sanya dare da rana suna sabawa, liman arada an yadhakkara, ga wanda yake so ya san Allah, ya tuna Allah. Azzikru a nan zai shiga ma'anan neman ilimi. Azzikru a nan zai shiga ma'anan yin zikirin aikin. Allah ya sanya dare da rana lokaci ne da zaka iya mai zaka nemi ilimi, kuma lokacin da zaka yi aiki da ilimi. Aw arada shukuran, ko kuma kana so ka gode wa Allah, ka tashi kai qiyamul layl. Shi yasa wasu ka ce a nan akwai tabayun tsakanin kalmomin guda biyu, ja'ala al-laila wan nahara. Sai aka ce al-laila yadhakkara, an-nahara ash-shukr. Sai ma'ana lokacin dare zaka tuna Allah, kai qiyamul layli, ka tashi ka gana da Ubangiji. Kaga wannan ka tuna Ubangijinka, zaka yi zikiri. An-nahar tashkurullah, lokacin yini kuma sai kai aiki bisa godiyar Allah. In neman arziki kake, kana kiyaye dokokin Allah. Kiyaye dokokin Allah na gode wa Allah ne. Yin aiki gwargwadon da'a, neman halal gwargwadon yadda Allah ya ce maka, godiyar Allah ne game da ni'imar da ya maka ta lafiya da dukiya da abin da ya fifita ka akan sauran. Dan haka Allah madaukakin sarki sai ya hada guda biyu, liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa qawluhu wal asr innal insana, faɗin da Allah ya ce wal asr innal insana, ay innal insana kullal insani lafi khusr, dukkan mutane ba a keɓanta kowa ba, kowa ya shiga. Ai lafi khusranin wa halaka wa nuqsan, dan adam yana cikin halaka da hasara, kuma yana rage wa kansa, ya tauye wa kansa samun lada. Wastasna Allah Tabaraka wa ta'ala fa qala, sai Allah ya keɓance wasu banda su, Allah ka sanya mu cikin su. Sai ce illal ladina amanu, sai wadanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi aiki na ƙwarai, wa tawasau bil haqq, suka yi tawasici da gaskiya, wa tawasau bis sabr, suka yi wasici da haƙuri. Wa hadhihi al-aya tashmalu ala thalathati qadaya, wannan aya ta thalathati qadaya ta ƙunshi Qadayoyi, abubuwa, hukunce hukunce guda uku. Na farko, imanun billah, akwai imani billahi tabaraka wa ta'ala. Wa hadha al-imanu la budda an yanbani ala al-ilm. Imani da Allah ba zai yi ba sai kana da ilimi. An sani? Yau in baka san Allah ba, ai ba za ka yi imani da shi ba. Yawanci matsalar mu da ake ce ma qadarullah haqqa qadari, ba a bawa Allah abin da ya cancanta a bashi na matsayi ba, da tsoronsa da kiyaye dokokinsa. Me ya kawo wannan? Saboda ba a san shi ba. Yau idan an san shi sai a ji tsoronsa. Dalili ku shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haɗa kalmomin guda biyu a cikin hadisi ko ya ce ana a'lamukum billahi wa atqakum lahu, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoronsa. Ma'ana sanin Allah, gwargwadon sanin Allah gwargwadon yadda zaka ji tsoronsa, gwargwadon nesantarka da rashin saninka da Allah gwargwadon yadda ba za ka ji tsoronsa yadda ya dace ba. Ashe gwargwadon dama kuma Allah ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, malamai magada annabawa su suka fi tsoron Allah a cikin bayansa. Allah ka sanya mu cikin su. To wannan sai Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ya kawo wannan ayar ya ce imani da Allah yana cikin qadiyyar wanda dole sai da ilimi. Idh la yasihu al imanu illa bil ilm, imani ba zai yi ba sai da ilimi. Wala yakunu illa bi an ta'rifa Allah ta'ala wa ta'rifa nabiyahu wa ta'rifa dinahu. Ba za ka san kuma Allah ba sai ka san Allah kansa subhanahu wa ta'ala, ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙoƙinsa, sa'annan ka san addinin da ya turo manzan Allah da shi. Wa amalun salih, wal amalu as-salih huwa kullu amalin yuqarribu, ya ce aiki na ƙwarai shine duk wani aikin da zai kusantar da kai ilallahi bi sharti an tabtaghiya bihi wajha Allah. Aikin da za ka yi dan ka kusanta Allah, Allah ya kusantar da kai zuwa gare shi, da sharadi kuma kana yi ne dan shi. An gane? Saboda duk irin aikin da za mu yi na sallah, na azumi, na duk wani abu, idan muna yi ne dan a faɗa, ko muna yi ne dan haka muka tashi muka ga iyayenmu suna yi, kasan akwai masu irin wannan, wallahi ladansu yana raguwa. Innamal a'malu binniyat. Duk wata ibada da zaka yi kawai, me yasa kake ya ce wallahi haka tashi tun ina yaro ake, wala ka mu tun da muka tashi ita shine addinin mu, ba haka ake so ba. Shi na fahimta, shi Ubangiji na ya ce na yi, umarni ne daga me? Daga Ubangiji na, dan wannan ne nake yi. To wannan shine cikakken imani. Haka muka ga ana yi, mu muka tashi muna yi, wannan an koma gargajiya. Eh, ba za a ce ba za ka samu lada ba, amma ladan ka gaskiya ba zai kai me, ba zai kai wancan ba. Eh, tunda wancan abin da ka gada na iyayenka gadan annabawa ne, amma ba kamar kai da kanka ka fahimci abin a karanci, ka zamanto ka zama yawa okay, yes, abin yayi haka Allah ya ce kuma na yarda kuma zan bi. Imaninka ba za da ladanka ba za a taɓa haɗa shi da me, da wancan wanda yake kawai na ya gada ya ga ana yi ba. To wannan ana cewa dan ya gada ya fi dan na koya, ko to a nan sai dan na koyan ya fi dan na gada. Yawa, domin koyi ake so a yi, imani ake so a yi daga zuciyarka, cewa abin da Allah ɗinan ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina son sa, na yarda da shi kuma na fahimce shi, kuma ina neman Allah ya karɓa dan shi. Dan haka idan kai aiki sai kai dan Allah, tabtaghi bihi wajh Allah Tabaraka wa ta'ala, wa an yakuna amaluka hadha muwafiqan li hadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka'idar ta biyu kuma, duk irin aikin da zaka yi kar ka wuce gona da iri, ka yi shi wifqan, daidai da yadda manzon Allah ya koyar. An gane? Idan ka wuri shi yadda ya koyar, to akwai matsala. A nan ka wuce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, haka Allah ya ce, kada ku shishigi, ku shige gaban Allah da manzansa, ku tsaya iya inda suka tsaye da ku. Dan haka a nan aikin da zaka yi sai kai daidai da koyarwar sunna. Wa tawasau bil haqqi, ay awsa ba'dhum ba'dan bil haqqi. Sa'an nan aka samu ni na maka kai kam, shine tawasi. Wannan alif din ana nufin alif ne na me? Musharaka ne, ma'ana ni ne kai kai. Tawasau bil haqq, ni na maka nasiha in ka kauce, kai ka mun nasiha in na kauce. Kada ya zama to nasiha kawai ta ɓangaren malam yake zuwa, a'a, shi ma malam idan yayi ba daidai ba sai a masa me, shi ma sai a masa. Kada ya zama ta ɓangaren makoci da yake zuwa, shi ma dai idan baya ba daidai ba za a ce ai wani ya wani in ka faɗa masa ma ba zai ji ba, a je ka masa. Kaga yanzu wannan tawasi din, wannan rigingimin da fahimtar juna ya sa ba ma iya yi. Kana ji makocinka da ɗan makocinka za su shiga halaka, sun bar hanyar Allah, amma cewa da kum dinukum wa man zama kama abu kowa ya je da kansa, ba haka ba ne.
Allah ya ce tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sa'annan kuma mu samu wala budda an ta'lama annaka in salakta darba fa amanta billahi wa amilta salihan wa amarta bil ma'ruf wa nahaita 'anil munkar fa innaka satata'arrad lil mihan wal adha. Kai kuma mai musulmi, ka sani cewa idan dai har ka yi imani da Allah, ka ba hanya, kuma ka yi aikin ƙwarai, kuma ka zamanto dan hizba, kana cewa a yi dan Allah, a bari dan Allah, in dai ka faɗi wannan, to sai ka samu jarabawa. To mu yanzu saboda jarabawa ce ba masu shi yasa muna ji dan makocinmu ko makocinmu za a yi wani abu ba mai kyau ba, sai ya ce ba za a faɗa ba. Kuma saboda al'umma ta zamanto duk mun shiga wannan layi, idan da zaka je ka faɗa ka ce a je a yi wani nasiha, idan wanan nan ya zo ya ce wane ne babban munafikin, ba wanda ya gani ya sa ido, su ne sa'idanawa, ko ba haka ke cewa ba? Daga sa'idanawa shikenan sai shi kuma ɗayan sai ya noki. Maimakon kana faɗa ka ce a wallahi wani mutumin kirki, wani bai nufe ka ba sai da alkhairi, halaka ya hango maka sai me Allah ya ce tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sai al'umma ta zama to me ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Amma kana ji wani ya faɗi gaskiya, wani kuma ya bullo ta hanyar shedan zai tura gaskiyar, ni kuma zan iya faɗan kalmar da za ta ije wannan abun a kansa don a gane gaskiya. Idan na yi shiru na taimaki wa? Ban taimake shi ba. Amma idan gaskiya ake nufi, nasiha ne aka zo aka yi, kada wane ya zo ya ce kaza, ka ce ai wane ne ya fara ganin ido ya ja. A'a, shi da ya fara na alkhairi ne, haka Allah ya ce cewa da kai haƙuri da Allah, wallahi wane ba wai kiyayya ce ko sa ido ya sa ya faɗi haka ba, dan mu gudu tare ne mimi mu tsira tare. Ɗanka abin da yake ko ‘ya'yanka abin da suke ko kaza abin da so muke mu haɗu gaba ɗaya mu gyara. Ni ma idan nawa yayi mime, ni ma a zo a gyara. To ta yaya zaka haɗa hadisin da manzo Allah yake cewa al-mu'minu lil-mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan? Ya zaka haɗa wannan hadisi? Manzo Allah ya ce mumini da mumini kaman gini ne, ɗaya yana ɗan fara ɗaya, ɗaya yana ƙarfafa ɗaya. To ta ina ƙarfafawan? Ni kana da matsala a gidanka, kana da matsalar tarbiyya, ni nawa lafiya, sai in ce ka je ka ji da kanka, ni ma in ji da kaina. To ina ginin yake? An haɗa, an samu haɗuwa, an samu wannan ishtibakin? Babu shi. Na haka yan uwa, ya kamata mu dawo da irin abin da iyaye suke na da. In yara suna abin da ba daidai ba, sun ga baban ɗaya daga cikin yan layi, to kowa babansa ne sunansa. Kuma idan ya ga ɗan maƙocinsa, shi ma ɗansa ne. Yadda zai hana ɗansa, haka zai hana ɗan maƙocinsa. Wannan al'adar, wannan addini ce ba ma al'ada ba, ya kamata mu dawo da cikin al'umma. To sai ka ga al'umma ta yi kyau. Amma idan dai sai dai mu je mu zance ni da matata a ɗaki, wannan ma ya zance, to mun zama gulma kenan, mun zama kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ya rufa mana asiri. Abinda manzo Allah ya ce, suna ganin mummunan abu amma mai kun su haɗu su hana. Walladhina idza asabahumul baghyu hum yantasirun. Idan wani abu mara kyau ya samu al'umma, society, sai su taimaki keniya dan a ije wannan abu, sai ya zama to ba mu da wannan. Idan muka zauna a haka, wallahi sai kaga an samu dammatul kubra, sai kaga ana tsallaka gidajenmu, sai kaga ana kashe mutane, sai kaga ana kaza. Dalili saboda ba a haɗa muke ba, yadda manzo Allah ya ce kaman gini muke, ɗaya na damfara ɗaya, ɗaya na jikin ɗaya, ɗaya na jin ƙanshin ɗaya. To muna wawwatsa kuma sai wani ya shigo ya rarraba mu, ya cutar da mu. Allah ya rufa mana asiri. A wani Allah a nan ya kamata mu tsaya saboda yanayi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya samu dace.